Warahmatullah. Wannan ɗan gyara ne zan yi a kan last video nawa da na koyar a kan Turanci. Na farko dai na kawo kalman rider da kuma ride da kuma motorcycle da kuma horse. Waɗannan su ne abubuwan da na kawo ɗazu. Nake cewa a duk lokacin da ina zan karanta muku ne, zan faɗi muku ne a kaman kuskuren da ne ɗazu. Na ce a duk lokacin da zaka hau doki sai ka ce "I will ride horse." Sannan kuma a duk lokacin da zaka tuƙa mashin sai ka ce "I will ride motorcycle." Kuskuren a nan gureren, article a da ban ƙara ba, za ku ga ta nan gureren na ce, a nan gureren za ku na ce "ride a horse" ko kuma "ride a horse" da ana cewa. Nan kuma "ride a motorcycle" and ride a motorcycle ko kuma "ride a motorcycle", ya danganta. To wannan shine ɗan gyaran da zan yi. To saboda haka a gurguje, bidiyon ba zai tsayi ba, ka yi haƙuri ka kalle shi tun daga farko har ƙarshe saboda ka ga yanda abin zai kasance. Kamar da kuke gani, ga nan guraren na kawo, na ce "ride a motorcycle" and "ride a horse". So bari mu je a inda za mu je mu gabatar da waɗannan abubuwan kamar yadda kuke gani. So now kamar yadda kuke gani, zan gabatar da shi wannan gyararraki da kuke gani da na gabatar a last video nawa. Bari in cire wannan gabaki ɗaya. For example, now kana so ka ce za ka hau doki, kawai abin da za ka ce shine I will ride a horse haka. So wannan article a ɗin nan ita ce na manta ban yi amfani da ita ba. Idan har ka fahimci karatun ɗazu, kawai wannan article a ɗin nan ce za ka ƙara, saboda horse ya kasance noun ne kuma uncountable noun, ba normal, sorry, countable noun ne ba uncountable noun bane ba. Shi kuma a duk lokacin da aka ce abu an countable noun ne, to ana ƙara masa wannan article a ɗin nan. Shi yasa nake ce muku karatun Turanci karatu ne mai zurfi, sai ka biyo mu saboda za mu zurfafa ne a kai insha Allahu. Ina ɗan sauri ne shi yasa kuka ji abubuwan, amma na san insha Allahu bayani yana fita. I will ride a horse. I will ride a horse. Wannan shine yake nufin zan tuƙa doki. Shine ɗazu na ce "I will ride horse." Na manta shabda countable noun ne da kuma singular noun ne. For example, akwai article the da ake amfani da ita a ce "I will ride the horse." So wannan a next video za mu yi bayani rankatakaf akan inda wannan article the ɗin nan da kuma wannan article a ɗin nan take zuwa. Kai dai kawai ka riƙe mistake ɗin da na yi da kuma gyararrakin da na yi akan a ɗin nan. Saboda haka ride motorcycle shi ma abin da ya kamata aka ce a nan guraren, bari mu cire wannan tun da shi mun gama da shi. Hawan doki shi ma, a tuƙa mashin shi ma sai ka ce "I will ride motorcycle." I will, sai ka sa ride. I will ride, sai ka sa motorcycle ɗinka. Yawwa, haka motorcycle. Haka shine correct. Sorry, na ƙara daɓa. I will ride a motorcycle. Wannan shine. Ban san menene ya sanya wannan article the ɗin nan, article a ɗin nan take shige min ba. Instead of ka ce "I will ride motorcycle", sai ka ce "I will ride a motorcycle." Wannan saboda shi ma motorcycle noun ne kuma countable noun ne kuma singular noun ne, kuma ba a sa mai article the ba, dole sai dai kasance a motorcycle. Abin da nake so ka fahimta a nan gurerin shine ga baki ɗaya aikin da muka yi, abin da ya kamata ka sani a nan gurerin, duk lokacin da ka ce "I will do kaza", to in dai wannan abin da za ka yi countable noun ne, za mu zo mu bayani shin me ma ne uncountable noun da kuma countable noun ɗin nan. Ta haka za ku fara bambancewa. Kai dai kawai ka riƙe abin da na ga maka, gyaran mistake ɗin da ne shine duk lokacin da zaka hau doki ko kuma zaka tuƙa mashin, zaka sa mai article the ko kuma article a. To yanzu mun yi article a ne kawai. Za mu zo da inda za mu zo kan amfanin waɗannan article the ɗin nan da a ɗin nan a next video, kuma ji dalilin da ya sanya har na yi wannan gyaran, saboda a wani ne a comment section ina kallo na duba maganar shi akan mistake ɗin da ne yake cewa ko dai matsalan incomplete video ne, misali voice ɗin bata fita ba a cikin bidiyon, ko kuma English ɗin ne an samu matsala akan shi. To wannan article the ɗin nan da article a ɗin nan za mu yi magana da su a next video namu. Kai da kawai abin da ya kamata ka tsaya ka fahimci wannan gyaran da na yi. I will ride, kamar yadda na ce, I will ride a motorcycle. Shi yasa ma na zo a wannan babban whiteboard ɗin nan saboda ya fi wancan faɗi. I will ride a motorcycle. I will ride a horse. Idan kuma za ka ce za ni tuƙa mashin da kuma, wai za ni tuƙa mashin da kuma zan hau doki, sai ka ce I will ride haka. Sai ka ce I will ride, I will ride D. I will ride, sai ka ce I will ride, sai ka sa article a ɗinka. I will ride a horse. I will ride a horse. Sai ka ce and, and ɗin nan tana nufin da kuma, sai ka ce motorcycle. Bari in na ga can ba zai isa ba, bari in koma da ƙasa in yi and motorcycle. Wannan shine ka ce zan tuƙa mashin sannan kuma zan hau doki. I will ride a horse and motorcycle. Zan tuƙa mashin kuma zan hau doki. Wannan shine ɗan gyaran da na mana. Ina fatan za a gafarce ni akan tsaiko da na bayar a cikin wannan darasi namu da muke gabatarwa. Kuma wannan mistake ne, ina fatan a gafarce ni. Kuma insha Allahu ta'ala a next video namu za mu yi magana akan wannan article the ɗin nan kamar yadda ne magana, da kuma article a, da kuma bambance-bambancen da ke tsakaninsu, saboda waɗannan suna da matuƙar amfani a cikin sentence na Turanci. Na gode, sai mun sake haɗuwa da ku a next video namu.